An kamo GTR Hausa a wannan dare na Alhamis 19 ga watan Maris na shekarar 2026 cikin labaran Iran ɗin da kuma ƙasar Amurka da Isra'ila. Kuma ga abin da a yau ɗin ma muka kalato muku. Taliban ta ce bai kamata ƙasashen Musulmi su bar Iran ita kaɗai ba. Ministan harkokin 'yan gudun hijira na ƙasar Afghanistan, Muhammad Kabir, ya ce abin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya abin takaici ne ƙwarai, kuma gwamnatinsu ta yi Allah wade da hare-haren da Amurka da Isra'ila ke kaiwa Iran. Ministan, wanda ya bayyana hakan a yayin wani bikin idin sallah ƙarama wanda aka gayyaci jami'an diflomasiyya, ciki har da jakadan Iran, ya ce dole ne ƙasashen Musulmi su nuna damuwarsu kan abin da ake yi wa Iran, domin yaƙin ya shafi zaman lafiyar Gabas ta Tsakiya da ma Musulunci. Ko a ranar Talata sai da ministan harkokin wajen Afghanistan, Amir Khan Muttaqi, ya yi kira ga Iran da ta yaƙi ƙasashen Gabas ta Tsakiya waɗanda ke marawa Amurka baya. Shi kuwa shugaban Amurka Donald Trump ya ce ba za su aiki da sojoji zuwa Iran ba. Trump ya ci gaba da nanata cewa Amurka da Isra'ila sun gama da sojojin ruwa da na sama da jagororin Iran. A cewar Trump, "Mun gama da komai, nasarar tamu ta wuce abin da muka tsammata." Da kuma aka tambayi Trump ko yana shirin aikiwa da sojoji zuwa yankin, sai ya amsa da cewa babu inda za mu kai sojojinmu. Amma dai Trump ɗin yana da wannan shirin, ya shaida wa jaridar cewa ba zan faɗa maka ba. Su kuwa wasu hotuna sun nuna yadda harin Iran ya yi wa matatan man Isra'ila mummunar ɓarna. Wasu hotunan bidiyo da BBC Verify ya samu sun nuna yadda wuta da hayaƙi ya tashi a wasu sassan matatan mai ta Isra'ila da ke Haifa. A ranar Alhamis ne Iran ta harba makamai masu linzami kan matatar a wani martani kan lalata kamfanin iskar gas na Iran da Isra'ila ta yi a jiya Laraba. Ita kuwa ƙasar Iran ta ce ta kama mutum 97 da ke yi wa Isra'ila aiki a Iran. Ma'aikatar tattara bayanan sirri ta ƙasar, a wata sanarwa da ta fitar, ta ce ta kama ƙalla mutum 95 da ke wa Isra'ilan aiki. Sanarwar ta ce sun so tayar da tarzoma da kuma yin kisa a ranar Laraba bisa fakewa da Amurka da Isra'ila, amma kuma an gano su kuma an kama su ɗauke da makamai. Marda ma'aikatar ta ce an kuma gano wasu maɓoya guda biyar na makamai inda aka samu bama-bamai ƙirar gida da kuma bindigogi ƙirar Kalashnikov da kuma tarin alburusai. Bugu da ƙari, wata sanarwar ta kuma ce an gano masu leƙen asiri 13, sannan an kama su a kudu maso gabashin Iran ɗin. Su kuwa manyan ƙasashe shida sun amince su taimaka a buɗe mashigin Hormuz. Wata sanarwar haɗin gwiwa da ƙasashen suka fitar, Birtaniya, Faransa da Jamus, Japan da Italy, har ma da Netherlands, sun ce mun yi maraba da irin jajircewar ƙasashen da suka assasa lamarin, sannan mun yi Allah wadai da harin da Iran ta yi kan jiragen ruwa na fararen hula a yankin. Na zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni ke cewa akalla jiragen dakon mai 3,200 ne ke tsaye cak suna jiran a buɗe musu hanya a mashigar ta Hormuz. Ita kuwa Qatar ta ce dole ne Iran ta dakatar da kai musu hare-hare. Ministan Qatar Muhammad bin Abdulrahman bin Jassim ya ce yana kira ga jagororin ƙasar Iran da su dakata da kai musu hare-hare, inda ya ƙara da cewa babu abin da hakan zai haifar illa ƙara da gwalgwala lamarin. Ministan ya kuma kira ga ƙasar ta Iran da ta sassauta domin samun bakin zaren warware matsalar. To sai dai ita kuwa Amurka na duba yiwuwar yaye takunkumi daga man ƙasar Iran. Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent ya ce gwamnatin Amurka na duba yiwuwar ɗage takunkumi daga man fetur na ƙasar Iran wanda yanzu haka yake jiragen ruwa a cikin teku. Har ma ya ce za su yi amfani da gangunan ɗanyen man ƙasar Iran wajen rage farashin mai a kasuwar duniya daga nan zuwa kwana 10 ko 14, in ji shi. Haka zalika dai rundunar tsaron Amurkan ta buƙaci ƙarin aƙalla fam miliyan 150 domin yaƙin Iran. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ne ya ce Pentagon na buƙatar ƙarin kuɗaɗe daga lalitar gwamnatin ƙasar domin ci gaba da yaƙi da Iran. Kuma dai ya bayyana hakan ne a lokacin da yake amsa tambaya kan rahoton da ke nuna sun buƙaci kuɗaɗe a yaƙin wanda Amurka da Isra'ila ke yi a Iran. Hegseth ya ce kuɗin da ake magana suna neman ƙari, wato dala biliyan 200, kimanin fam miliyan 150 ne, ma ya ƙara da cewa kuɗin ma zai iya haura haka. To mu karkare da kalaman Amurka wanda ta ce har yanzu Iran na da sauran ƙarfi. Babban hafsan tsaron ƙasar Janar Dan Caine ne ya bayyana hakan, inda ya ce har yanzu Iran na da sauran ƙarfin soji kuma tana da ƙarfin da za ta iya ci gaba da kai har-hare.
Ko da aka tambaye shi shin har yanzu da sauran ƙarfin sojin da za a iya kai hare-hare, musamman akan tashoshin makamashi a yankin Gulf, duk da kusan mako 3 da aka yi ana yaƙin, sai Kim ya ce Iran ta fara yaƙin nan da makamai masu yawan gaske, shi yasa Amurka take yaƙin da gaske iya ƙarfinta. Ƙara da cewa Amurka za ta ci gaba da farautar su da kashe su, duk da dai har yanzu Iran ɗin na da sauran ƙarfin soji. Da abin da muka kalato muku kenan a daren yau ɗin dangane da yaƙin Iran da kuma Amurka da Isra'ila, da kuma ku biyo mu a safiyar gobe domin jin halin da ake ciki dangane da abubuwan da suka faru a wannan dare zuwa wayewar garin dangane da wannan yaƙi. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.